Yanzu misali, idan muna so mu sauke wannan bidiyo kamar haka da kuke gani, kai wannan alama ta sharing din zamu taba kamar haka. Daga nan kai tsaye sai mu copy link, gashi nan kamar haka. Zai da mana da wannan alama din, sai mu taba ta kamar haka da kuke gani. To hakan zai bamu dama mu sauke audio na bidiyon ko kuma bidiyo kai tsaye. Nan ɓangaren da ya shafi audio ne, nan kuma bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV a sabon bidiyon mu na yau. Ok, to kai tsaye ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan za ku kasance da mu a cikin channel ɗin har zuwa ƙarshen bidiyon domin ganin yadda za mu gabatar da shi wannan bidiyo namu. Kamar da kuka gani a sunan bidiyon, shine yadda za ka sauke bidiyo ko audio a manhajar application na Facebook ko kuma wato ainihin YouTube ko kuma dai sauran social media. Da haka kai tsaye ku biyo mu zuwa cikin bidiyon. A cikin insha Allah za mu gabatar da ayyukan ta yadda kowa zai fuskanci yadda zai aikin. Da haka zan sa muku, sakamakon application ɗin babu shi a Play Store, zan sa muku shi a cikin channel ɗin mu ta Telegram kenan, ta yadda dukkanin wanda ya je zai sauke shi ba tare da ɓata lokaci ba. Application ɗin da za mu yi amfani da shi shine kamar haka da kuke gani. Wannan shine fuska ta application ɗin, gashi nan kamar haka. Wannan kenan. Da haka kai tsaye babu shi a Play Store kai tsaye wannan da kuke gani. Don sa muku shine a channel ɗin mu ta Telegram, ta yadda da zarar ka je ka sauke shi zaka iya amfani da shi ba tare da ɓata lokaci ko kuma shan wahala ba. Misali, za ku ga akwai mutanen da suke buƙatar su sauke application, suke buƙatar sauke bidiyo a Facebook. To hakan yakan ba da mutane wahala har ma su rasa ta yadda za a yi su sauke wannan bidiyo ɗin. Ko kuma idan a YouTube kake so ka sauke, za ka ga hakan yana baka wahala, ko kuma ka ma rasa ta yadda za ka yi ka sauke shi. To ta iya yiwuwa kuma iya audio kake so ba kuma bidiyo ba. To za ka ga hakan yakan ba mutane wahala, ko kuma ma gaba ɗaya ma su rasa ta yadda za a yi su sauke wannan application ɗin ko in ce wannan bidiyo ɗin. Da haka insha Allah yau zan nuna muku ta yadda kowa zai sauke wannan abun ɗin. Da zarar ka shiga cikin channel ɗin tamu ka sauke shi, idan ka buɗe shi fuskarsa ita ce kamar haka da kuke gani. Daga nan bayan ya buɗe, za mu ɗan jira shi kamar haka domin ya buɗe ya kawo mu zuwa cikin application ɗin kamar haka. Idan ya kawo ma wannan fuskar, misali kai ba zai kawo ma wannan fuskar ba, to amma bara na koma fuska ta farko domin ku gani yadda tsarin zai kasance. Da haka idan ka shiga cikin application ɗin zai kawo ma wannan fuska kamar haka. Da haka da zarar ya kawo wannan fuskar, abin da za mu yi shine ga wata alama. Wannan alama ɗin ta YouTube ɗin ita za mu taɓa kamar haka. Daga nan zai buɗe mana kamar yadda kuke gani a idon ku kamar haka. To yanzu shikenan mun gama abin da za mu yi, kawai kai tsaye sai mu fita daga cikin application ɗin. To wani zai ce, to ta yaya za a yi mun fita daga ciki, kuma ta yaya za a yi a ce za a ɗauko bidiyo ko audio ta cikinsa? To bari a nuna ma, za ka yi mamaki matuƙa ta hanyar ga amfani da zan nuna muku kamar haka. Da farko za mu fara da YouTube kamar haka da kuke gani. Zan zo na shiga manhajar ta YouTube kamar haka. Daga nan da zarar ya buɗe, sai mu je mu gwada ɗauko wani bidiyo domin ku tabbatar da cewa application ɗin yana aiki matuƙa da gaske. Da farko zan koma kan channel ɗinmu ta Jabeery TV domin ku shiga mu gwada muku yadda tsarin zai kasance. Misali, ga wajajen bidiyo kamar haka. Idan na zo, misali idan kana kallon bidiyon kamar haka da kuke gani, bari an buɗe shi.
Don haka darasin ya ƙunshi yadda za mu fara nuna muku.
Misali idan ka zo kana kallon sa kamar haka, ga wata alama ta sharing a daidai nan wajen. To kana taɓa ta kamar haka, za ku ga ya kawo ma, misali kai zai baka dama kai wajen sharing kenan. To kawai sai kai copy link ɗin kamar haka. Muna yin copy kai tsaye, kun ga gashi ya fito mana da fuska a nan wajen. To kawai sai mu taɓa download. Daga nan zai generating download link. Daga nan zai baka dama ka sauke audio ko application. Ok, to kai tsaye gashi nan ya baka dama zaka iya sauke audio M4A, sannan MP3 da kuma MP3 mai 256 da kuma 128 KBS, menene gashi nan dai. Sannan nan idan muka sako ƙasa, nan zai iya bamu dama mu sauke a bidiyon a matsayin MP4 ko kuma MP4 480 kenan wannan, da kuma MP4 360, sai kuma MP4 440 da kuma MP4 144p. To kawai kai tsaye misali idan muna so mu sauke audio kenan, idan muna so mu sauke bidiyo gashi nan nan wajen, shi nan zamu zaɓi daidai quality da muke so. Idan kuma muna so mu sauke iya audio ne, misali na ma fita, to kawai kai tsaye ga a sama zaka ga an sa audio din, to kawai kai tsaye sai ka taɓa domin kai downloading. Sannan idan muka koma zuwa wato ainihin Facebook kamar haka da kuke gani, shi ma kamar haka za mu yi. To amma shi ma zan nuna muku domin kowa ya gane hanyar da zai bi ya sauke audio ko kuma bidiyo a cikin manhaja ta wato ainihin YouTube kenan, a cikin Facebook kenan. Yanzu misali zan zo cikin wani shafi kamar haka da kuke gani.
Ga shafinmu na Jabeery TV a can Facebook kenan. Misali, za mu zo mu nemi bidiyo a ciki kamar haka da kuke gani. Ok, to ga wani bidiyo a nan wajen. To muna so mu sauke shi misali a cikin wayarmu, shi ma sai mu taɓa wannan ɗigo guda uku. Idan muka taɓa, sai mu copy link, gashi nan kamar haka. To shi ma gashi nan ya fito mana da wannan alamar. To sai mu shige ta kamar haka da kuke gani. To anan zai bamu dama shi ma mu sauke audiyon bidiyon ko kuma bidiyo kai tsaye. Ok, to gashi yanzu shi ma ya kawo mana wannan fuska kamar haka. Sannan shi kuma za ku ga ya bambanta, maimakon a sa MP3 kaɗai sai aka sa M4A. Idan muna so mu sauke audio ne, shi ma gashi nan akwai MP3 guda ɗaya, akwai kuma M4A 6.2 MB kenan, shi ma dai 6.2 MB ɗin ne. Sannan idan bidiyo ne, ga MP4 720, gashi nan dai irin waɗancan ne su ma. Da haka wannan ita ce hanya ta mafi matuƙar sauƙi da za ka yi downloading na audio ko kuma bidiyo a manhajar YouTube ko kuma ta wato ainihin Facebook, WhatsApp kenan, wai WhatsApp, YouTube kenan, a manhaja ta YouTube da kuma Facebook. To don haka kai tsaye ba ma iya wannan ba, dukkanin wata manhaja da ƙasa ana ɗora bidiyo a TikTok ko kuma Instagram ko kuma makamancin haka, da zarar ka yi copy link ɗin, za ga ya bayyana ma a ƙasa, sai ka zaɓi download. Idan ka shiga, zai baka dama ka sauke audio ɗin ko kuma bidiyo. Da haka ku ci gaba da kasancewa da channel ɗin Jabiru TV. Idan bidiyon ya burge ku, ku share ɗinsa, sannan kada ka manta kai like na bidiyon. Ta haka ne za mu samu dama wajen ƙara kawo muku abubuwa da za su ƙara ƙayatar da ku a cikin channel ɗin Jabiru TV. Ok, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.